Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya. Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne, kin jiki zo guna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sawun Giwa, wallafar Hafsat Hafnan. Bakin abaya mai kwalliya Momi ta saka, sai ta yane kanta da mayafinsa. Kuma babu laifi dan kwalin na da dan girma. Sai ta yi rolling da shi. Kallon kanta take a madubi, tana kallon damuwar da ke shimfiɗe a saman fuskarta. Wayarta da ke kan dressing mirror ta ji ta ɗau kiɗa. Mr. President ta gani yana yawo a kan screen ɗin wayar. Sai ta kusan tsinkewa, kana ta ɗaga cike da izza. Saukan amar maganar shi ne da kido don kunnuwanta. Saratu, ya sake min haka, me yasa kike neman tona mana asirin da ya daɗe a rufe ne? Ita ma cikin hargowa ta katse shi. Ashe dama kai baka taɓa tunanin zuwan wannan rana ba? Ai akwai ranar ƙin dillanci, kuma shine yau. Tunda har ka butulce min, to ni kuma na rantse da Allah sai duniya ta san matsayin Abdulhamid a gare mu. Ka zuba idanu kawai ka sha kallo. Cike da bacin rai ya ce, haka kika ce ko? Ta ce, eh din haka na ce. Murmushin yaƙe ya saki ya ce, daɗin abin dai Abdulhamid ɗin ba shege ba ne, ɗan sunna ne. Ya aka yi ka sani? Kai kana da tabbacin hakan? Jikinsa ne ya yi sanyi sosai, amma ya dake ya ce, ba ni da shi, amma insha Allah hasashenki a kansa ba zai taɓa kasancewa gaskiya ba. Kuma ni ma na baki goyon baya, ki fito ki bayyana wa duniya matsayinsa gare mu. Wataƙila a taki sa'a Allah ya bayyana mana mahaifinsa. Ta ce, good. Daga haka ta katse wayar tana sharar hawayen da ni kaina ban san dalilin hakan ba. Shafa kai Daddy yayi yana ɗan guntun nazari, can ya koma inda Hamid yake, ya ci gaba da tausarsa yana bashi magana akan yayi haƙuri su jira speech ɗin momin tasa, dan shi a gaskiya ba zai iya ba da labari da bakinsa ba, tunda ta ce ta zaɓi tona asirin, sai a jira a ji ta bakin nata. Kai tsaye ya latso mataimakin nasa ya bashi umarnin a shirya ganawarta da mutane. Nan da nan aka baza wa duniya speech ɗin da Hajiya Sa'adatu za ta yi da misalin ƙarfe 11 na safiyar wannan rana. Duk wanda ka gani ya kagu ne ya ga wannan live speech ɗin na mace mai izza, isasshiya, dan yi take yi ma tamkar ita ce shugaban ƙasa. Su Abul da sassafe suka bar garin Yola zuwa Kaduna. Bubakar ne ya ɗauki nauyin tafiyar tasu duka. Tunda suka kamo hanya, Ummi ke ta zuba bacci hankalinta kwance, wanda rabon da ta sami irin wannan natsatsen baccin ta manta. Kanta na kan kafaɗar Abul, shi kuma ya sa hannu ya zagaye ta, ya mata kariya da hannun nasa. Lokaci-lokaci yake gyara mata kai, duk kuma wannan abin bata san da cewa tana jikinsa ba. Hannu ya sa yana gyara mata gashin kanta da ya leƙo waje. Hakan ne ya sa ta farka babu shiri, jinta a jikin mutum ya sa ta yi saurin ɗago kai, suka haɗa idanu. Ya kashe mata ido ɗaya, da sauri ta yi ƙoƙarin raba jikinta da nasa, amma sai ya ƙara matse ta. Rada mata a kunne ya cewar, menene? Kwantar da hankalinki, babu wanda zai zage ki ko kuma ya yi miki wani hukunci don kawai kin haɗa jiki da namijinki. Marere cewa ta yi ta ce, ni dai dan Allah ka rabu da ni, kunyar mutane nake ji. Ta furta tana dube-dube, amma kusan duka jama'ar motar bacci suke yi, hatta da Bubakar wanda ya kwantar da bayansa a jikin sit, ya kifa hularsa ta Fulani a fuska yana sharar baccinsa hankali kwance. Abul ya ce, bacci fa kike yi, sai na barki ki fada a ƙasa, kin ga dole na zamo miki makariya. Murmushi ta yi, kana ta mai da kanta ta kwantar akan kafaɗarsa tana faɗin, kai yaya Hasino, baka da dama. Daga haka ba su sake cewa ƙala ba, kuma baccin da bata koma ba kenan, kowanne da kitse-kitsen da yake yi a zuciyarsa. Ji suke kamar a matso da garin Kaduna nan kusa, don ko sun kosa sai ido da ido da masoyansu. Bayan wani ɗan lokaci kaɗan ne suka ji ana ba da sanarwa a gidan rediyo cewar First Lady za ta ba da speech zuwa ƙarfe 11 na safe. Sanda Musin ya koma gida bai saurari mamu ba. Ana haka ne suka ga an nuno Momi a TV tana ƙoƙarin soma jawabinta. Hakan ne ya karkatar da hankalinsu gare ta. Kowanne ya nutsu, gabansa na faɗuwa. Su Hamid ma a can suna gaban TV, kai ko ina ɗin da ka je zaka ga mutane a gaban TV ko kuma rediyo. An kunna don sauraron wannan speech ɗin, wanda kuma bai samu zama a yi da shi ba, to muna iya cewa tabbas an sha da shi, mu kam gaba ta kai mu. Mummy ta gyara zaman gilashinta, kana ta soma magana. Da fari dai ni Hajiya Sa'adatu Ali Tukura ina yi wa ɗaukacin mutanen Najeriya barka da safiya.
Na san kun cika da mamakin sanda saƙon speech ɗin da zan yi ya riske ku, abu haka nan babu shiri, kuma har yanzu wannan mamakin bai gama sakin ku ba. To ina son kowa ya shanye mamakinsa, sa'an nan mu fuskanci abin da nake tafan muku da shi. Dakatawa ta yi, ta zare gilashin da ta makala ta ajiye gefe. Haka ne ya ba wa mutane masu kallonta karanto tsantsar damuwar da ke shimfiɗe a saman fuskarta. Ci gaba ta yi da jawabinta. Da fari dai ina so ku ɗauki auren da mijina ya yi, wato mai girma shugaban ƙasa Alhaji Aliyu Tukura, a matsayin ƙaddara, amma ba wai ya ƙasƙantar da girmansa ba ne da ya auri budurwar ɗansa ba. Idan har za ku iya ɗora laifin akan wani, to ni ce ya dace ku ɗora wannan laifi. Kasancewar ni ɗin ce dai musabbabin faruwar hakan, ni na jawo kaina afkuwar wannan al'amari. Na san za ku ce ko me yasa? To ku sani iya allona ne ya jaza min komai. Kowace mace tana mafarkin samun miji kamar nawa. Allah ya bani salihin miji mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin mahaliccinsa, sai ni kuma na yi amfani da hakan ina musguna masa. Ba shi da iko da gidansa sai yadda na yi. Babu wata murya da yake tsoro da shakka face tawa. Na tafka babban kuskure da a yanzu nake kukan nadama mara amfani. Ban damu da farin cikin mijina da na 'ya'yana ba face nawa. Kaina kawai na sani. Ina son na zama mai iko akan abin da kawai na sa a gaba, wanda ga sha yanzu ƙarfin nawa bai kare ni daga komai ba. Sai sauke daraja ta ma da yayi, ƙalubale a gare ku mata masu hali irin nawa. Kun ga dai yadda rayuwar ta kasance a gare ni. Tambayar da za ku yi wa kanku shine, shin Hajiya Sa'a ta taɓa tunanin irin wannan rana na nan zuwa a gare ta, duba da irin yadda take takama da ikonta? To yau dai mai takama da ikon yayi min. Amsar da zan bayar a taƙaice shine na faɗi, don haka ‘yan uwana mata mu ji tsoron Allah, mu bar son abin duniya. Akan abubuwa kalilan mu manta lahirar mu da abin da za mu je mu tarar a can. Wallahi na yi matuƙar nadama kuma ina cikin da na sani. Kuka ne ya ci mugun ƙarfinta sosai, ta ba wasu tausayi, wasu kuma Allah ya ƙara suke mata. Sai da ta share hawayenta da hankacif, sannan ta ci gaba da faɗin, a gurguje dai bari mu je ga abu na gaba. Abdulhamid Aliyu Tukura aka bayyana hotonsa a gefenta, kowa ya gani, babu wanda gabansa bai faɗi ba da kuma ƙosawar sanjin abin da take ƙoƙarin faɗa a kansa. Bayan haihuwar ‘yata ta farko, wato Maryam Aliyu Tukura, tana da shekara 1 cif cif, Allah ya sake azurta ni da samun wani rabon cikin a lokacin mai girma Alhaji Aliyu Tukura memba ne a House of Assembly jihar Kaduna. Ni da shi mun ɗauki son duniya mun ɗora wa cikin nan, don a lokacin muna tunanin yaro ne namiji kamar yadda scanning ya nuna mana. Tun kafin zuwan wannan yaro muka soma tanadin kayan babies na maza zalla. Don ba mu taɓa kawowa a ranmu cewa Allah yana iya yin ikonsa sai kaga mun haifi ya mace a maimakon ɗa namijin da muke ta mafarkin samu ba. Ko kuma ga ɗan bai zo da rai ba. Kaifin tunaninmu duka bai kai nan ba, sai shirye-shiryen zuwan baby boy ɗinmu kawai muke yi, abin da muka sani kenan, don har suna muka tanadar masa tun kafin ya kai ga fitowa duniya. Abdulhamid shine sunan da muke burin saka wa ɗanmu na farko. Hakan ya sa muka tanadar wa wannan cikin da wannan suna. Don dakatawa ta yi, ta ɗauki hankacif ta share hawayenta, duk wanda yake kallonta ya kagu ya ji ƙarshen labarin nata, musamman ma Abdulhamid ɗin wanda abin ya shafa. Ci gaba ta yi da faɗin, a lokacin da na shiga watan haihuwa, tsadaddan asibiti aka kai ni, wanda na sha bakar wahala wajen naƙuda, don na yi kwana ɗaya da yini ina ta fama. Ina cikin wannan hali ne aka kawo wata baiwar Allah da ita ma haihuwar ce za ta yi. A kusa da gadona aka ajiye ta, sai muka zama mumu biyu a cikin ɗakin. Da yake asibiti ne mai zaman kansa, babu cakuɗaɗɗeniyar mutane a ciki, wani abin tausayi kuma sai muka lura da cewa wannan matar da aka kawo ta fi ni jin jiki sosai, don har ita ana maganar yi mata operation ne idan har awannin da aka ɗibar mata ya cika kuma bata haihu ba. Nawa ma da ɗan dama, tunda naƙudar na yi na lafawa, amma ita kam har kan bebi aka ce ya fito, wasa-wasa har lokacin da aka ɗibar mata ya cika. Babu wani labari mai daɗi, gashi sosai ta galabaita. Ni kaina sai na manta da tawa azabar na koma tausaya mata, har da zubar mata da ruwan hawaye. Mijin kaɗai ake jira ya dawo ya saka hannu a yi mata aikin, don tun da ya fita ya ce zai je ya samo kuɗin da za a yi mata aikin, har zuwa lokacin bai dawo ba. Da ke kamar su ɗin ba masu ƙarfi ba ne. A ƙarshe dai mai girma Aliyu ne ya yi balantiya ya biya kuɗin aikin, sannan kuma ya saka hannu, don har zuwa wannan lokacin mijin bai dawo ba. Haka kuma babu wani nata da ya zo. Dama shi kaɗai ne ya tsaya mata, kuma shi ɗin ma ya tafi nemo kuɗi. A lokacin da aka tafi da ita ɗakin aikin, ni kuma a lokacin wani uban naƙuda ya taso min. Su likitocin suka taru a kaina. Cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya sauke ni lafiya, amma jini ya ɓarke min. Ban damu da halin da nake ciki ba.
Na damu nurses da tambayar abin da na haifa, har wata ta soma jin haushi na tace, "Haba Hajiya, ki tausaya wa halin da kike ciki mana, kin bi kin damu mutane da tambayar abin da kika haifa. To ya mace ce kika haifa kuma Allah ya karɓi abinsa." Bakin ciki, damuwa da komai ma wanda ya danganci tashin hankali duk mun shige shi a wannan lokaci, daga ni har mai girma Aliyu. Wato Allah ya nuna mana ikonsa ne akan wannan cikin, sai ya musanya mana shi da ya mace, sa'an nan kuma ya sake karɓar abinsa. A take tsantsar nadama ya shige mu, don kwata-kwata mun ƙwallafa rai akan haihuwar ɗa namiji. Ba mu yi addu'ar Allah ya bamu mai albarka ko mace ko namiji ba. Wani sabon tashin hankalin da ya sake riskar mu shine an dawo da wannan matar ɗakin da ke kusa da mu a rufe, wai ta cika, amma an yi nasarar ciro abin da ke cikinta kuma ɗa namiji ta samu lafiyayye, ƙosashe kuma rayayye. Hakika mun ji mutuwar wannan baiwar Allah, gashi har zuwa wannan lokacin mijinta bai dawo ba, yaron da ta haifa sai kuka yake ta canyarawa. Abin dai gwanin ban tausayi. Sosai ya raunana zukatanmu duka, hatta da malaman asibitin sai da suka ji a jikinsu. Muna nan dai har zuwa wani ɗan lokaci babu labari. Kowa ya so sarewa da al'amarin don mun gama ayyana wa kanmu cewa guduwa mutumin yayi. Sai muka fara tunanin watakila ma ciki yayi mata ba ta hanyar aure ba. Da lokacin haihuwa yayi sai ya kawo ta asibiti ya ajiye ta ya gudu. Kowa da bahagon tunaninsa akan wannan al'amari. Na wajenin dai ya tsaya don har mun soma shirye-shiryen dawowa gida don a hanzarta binne abin da na haifa. A cikin 'yan uwana da mai girma Aliyu babu wanda ya san ina asibiti har na haihu idan ka cire ɗan uwana Aminu. Dan mu irin mutanen nan ne da ba sa bayyana abubuwansa a fili. Mun fi so sai an yi an siɗe kafin mu aika da saƙon albishir ko akasin hakan. Hakan ne yasa babu wani nawa ko na mai girma Aliyu a nan asibitin. Har na sauka, idan ka cire yaya Aminu kaɗai sai kuma mai ɗakin sa an tayi na'u. Su malaman asibitin sun yanke shawarar kai gawar matar mutuware har dai zuwa su ga yadda hali zai kasance. Idan har aka kai washe gari babu ɗuriyar kowa nata, to za a tara mutane su sallaci gawarta a kai ta gidanta na gaskiya. Shi kuma jariri za a mika shi zuwa gidan marayu. Jin abin da suka furta ne ya sa mai girma Aliyu neman shawarar mani da siyaya Aminu akan mai zai hana ni na karɓi yaron, sai ya zamana tamkar ni ce na haife shi, sannan a yi musanya. Ita kuma ‘yarmu sai ya zamana tamkar mai rasuwar ce ta haife ta. Tunda daga ƙarshe watakila ko da ya dawo yana iya kasancewa dama cikin shege ne ya yi mata, kuma rayuwar yaron za ta iya tagayyara. Don haka mu yi masa wannan gatan. Ni na san a wannan lokacin idanun mai girma Aliyu ne ya rufe da son samun ɗa namiji, shi yasa ya kawo wannan shawarar wanda a karon farko kin aminta na yi, da ƙyar aka shawo kaina na yarda, amma da sharaɗin ba zan taɓa shayar da shi ba don ba mu san yadda za ta zo ta kasance a nan gaba ba. Mai girma Aliyu ya aminta da wannan sharaɗin nawa, haka muka biya malaman asibiti maƙudan kuɗaɗe, wanda ko daga baya idan mutumin ya dawo kar su kuskura su tona asiri, su tsaya akan magana ɗaya. Wato ya mace ta haifa kuma ita ma ta bi uwarta. Suka amince, da yake duniya a yanzu babu amana. In har kana da kuɗinka kana iya samun goyon bayan mutane da yawa. Bayan na karɓi yaro aka soma buga wa 'yan uwa da abokan arziki cewa na haihu kuma jiki da sauƙi, yanzu nan za mu koma gida. Muna kallo aka fitar da gawar matar nan da kuma gawar 'yarmu jininmu a gefenta, aka kai mutuware. Sai da wasu hawaye masu raɗaɗi suka kubce min. Ganin akan son zuciya irin tamu muka yi denying 'yar cikinmu kuma jininmu wanda ba mu da masaniya ko watakila ita ɗin mai ceton mu ce a gobe kiyama, amma da yake ba mu da rabo shi yasa ƙire-ƙire muka ƙita. Kuka ne ya ci ƙarfinta, jikin kowa ya sanyi kalau, su Daɗi su Haila Farid da shi kansa Abdulhamid ɗin kuka suke yi sosai. Yana jin wata irin ƙiyayyar macutan nasa don ba zai kira su da iyaye ba sai macuta. Yawancin mutane na ganin su Hajiya Sa'a sun yi cuta da cin amana, a yayin da wasu san ba su ga laifinsu ba, tunda har sun riƙi yaron tsakani da Allah. Babu wanda zai kalli Hamid ya yi tunanin ba su ne suka haife shi ba, kai kana ganin su su ukun nan kai tsaye za ka yi saurin bambanta shi da sauran. Don sosai ya fi dacewa da a kira shi da ɗan gidan shugaban ƙasa. Da ƙyar Hajiya Sa'a ta yi shiru, kana ta ci gaba da faɗin, dab da za mu bar asibiti sai ga wanda ya kawo ta nan ya dawo a hargitse. Fuska cike da tashin hankali sai yake nuna cewa ya samo kuɗin aikin da ƙyar, har yake tambayar ko dai an samu ta haihun ne da kanta.
Su likitoci suka girgiza masa kai cike da tausayawa, kana suka bashi labarin rasuwarta da kuma abin da ta haifa. Wai ya mace ce kuma ita ma bata zo da rai ba. Wani irin gigitacciyar ƙara ya fasa, kana ya zube nan take a ƙasa. Likitoci suka rufa a kansa don yi masa taimakon gaggawa. Sosai tausayinsa ya ɗarsa a ranmu, amma sai muka yi saurin barin asibitin don kar gaskiya ta yi halinta. Muka koma gida aka ci gaba da bawa yaro madara, kuma babu wanda ya gano cewar ni ɗin ba mahaifiyarsa ba ce, har aka yi suna. Yaro ya ci sunan da muke burin sawa farkon ɗanmu namiji, wato Abdulhamid. Wani ikon Allah kuma sai Allah ya ɗora mana san Abdulhamid fiye da ‘yarmu Maryam. Muna ji da shi sosai kuma muna gudun ɓacin ransa, kafin daga baya na zo na canja, na koma Hajiya Sa'adatu mai izza, wadda kwata-kwata ban damu da farin cikin kowa ba sai nawa. Haka Abdulhamid ya taso cikin gata, kuma a sanadin haihuwarsa ne ƙofofin alkhairi suka soma buɗe mana da kyau. Bayan wasu shekaru muka samu haihuwar ɗa namiji, abin da muka daɗe muna mafarkin samu kenan, yaro ya ci suna Muhammad Farid. Ko daidai da rana ɗaya ba mu taɓa nuna musu cewa ai Hamid ba ɗan uwansu ba ne na jini. Sai a wasu shekaru bayan sun ɗan tasa na zaunar da Maryam nake faɗa mata tsakaninsu, saboda na lura da irin shakuwar da ke tsakanin nasu, ta yi mamaki sosai. Sai na tsoratar da ita idan har ta kuskura wani ya ji, ko da shi Abdulhamid ɗin ne, to zan yi bala'in saɓa mata. Abin da ban sani ba shine ashe tun a sannan ne na soma gina soyayyar Abdulhamid a ranta. Sannan kuma idan ana kiran cuta, ba mu kaɗai muka zalunci Abdulhamid ba. Gara ma mu ana iya cewa gata muka yi masa, shi kuwa wannan zaluntarsa ya yi. Idan za ku iya tuna, Abdulhamid yana da matsala a kwakwalwarsa. Mafarin samuwar matsalar kuwa shine ya samo asali ne a ranar da muka je banki cire kuɗi, sai muka fita tare da shi. A lokacin yana ɗan shekaru 12, Farid kuma goyonsa ake yi. Maryam kuma barota muka yi a gida. A wannan rana wani babban ibtila'i da tsautsayi ya hau kanmu. Domin kuwa masu fashi da makami ne suka kawo hari a cikin wannan bankin. Suna ta harba alburushi, cikin tsautsayi aka samu Abdulhamid aka. Hakika duk wani mai imani a cikin wannan bankin sai da ya shiga tsananin tashin hankali da ganin abin Allah wadai ɗin nan da ya samu ƙaramin yaro kamar Hamid. Kai babba ma ya kare da azabar alburushi, balle ƙaramin halitta kamar Hamid. Kuma ko a jikin barayin da yake zuciyoyinsu ya riga da ya bushe, babu ko ɗigon imani, shi ya sa ma ba su bi ta kansa ba. Ko da suka ga mutane sun yi kansa da gudu domin ceto rayuwarsa, sai suka hargitsa taron da harbe-harbe. Kai hatta da mu kanmu iyayensa kasa zuwa kusa da shi muka yi, domin kuwa an hana kowa samun kusanci da shi. Yana nan kwance rai a hannun Allah, jini na ta malala ta ƙeyarsa zuwa ƙasa, abin dai gwanin ban tausayi da kuma taɓa zuciya. Haka dai marasa imanin mutanen nan suka ki bari a taimaka wa Hamid har sai da suka gama abin da ya kawo su. A sannan ne kuma muka yi saurin kai shi asibiti, an samu nasarar cire alburushin, amma ya samu ɗan matsala da ƙwaƙwalwarsa, shi yasa yake samun matsaloli wajen controlling kansa. Kwata-kwata baya iya nutsuwa idan har ransa ya ɓaci, saboda akwai wasu abubuwa na damuwa waɗanda kwata-kwata kwakwalwar tasa ba za ta iya karɓa ba. Shi yasa ake son a koda yaushe a dinga ƙoƙarin lallaɓa shi, a bar cusa masa damuwa. Amma ni kwata-kwata ba na ji, ko yana son abu ko baya so, ya zama dole ya bi umarni na, wanda hakan ba ƙaramin cutar da lafiyarsa yake yi ba. Ina jin irin zaluncin da kawai za a iya kama ni da shi kenan a gare shi, don wancan na fi kyauta zaton taimakonsa muka yi da muka ɗauke shi. Laifinmu ɗaya kuma shine da muka raba shi da mahaifinsa ta ƙarfi da yaji. Bayan nan kuwa ku kanku idan har za ku yi adalci kun san wannan ɗan fashin ya fi zaluntar Abdulhamid, wanda har ya kawo masa cikas wajen lafiyarsa, balle ma kwakwalwarsa da ba a wasa da ita. Abdulhamid, ina roƙonka gafara, na san a duk inda kake kana kallo na kuma kana sauraro na. Sa'an nan kuma ƙiyayyata a cikin zuciyarka ta tsananta. Don girman Allah ka yi mana aikin gafara, ka daure ka yi mana kyakkyawar fahimta, ba don mu cutar da kai ne yasa muka ɗauke ka gaban iyayenka ba, sai don muna tsananin ƙaunarka. Kuma ba don komai yasa na zaɓi fallasa wannan sirrin a yau ba, illa ba ma son mu koma ga mahaliccinmu da haƙƙinsu. Yana da kyau Abdulhamid ya gana da mahaifinsa kafin lokaci ya ƙure, kuma muna fatan Allah ya sa lokaci bai riga da ya ƙure ba. Mahaifin Abdulhamid, idan har kana raye sannan kuma kana sauraro na a yanzu haka, har kuma ka tuna da wannan labarin da na bayar, to muna roƙonka da ka hanzarta tuntuɓar mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tana gama faɗin haka aka ɗauke hotonta. Hamid kuka yake sosai kamar zai yanke kansa. Farid na taya shi.
Wanda shi ma ɗin ya yi bala'in girgiza da wannan bala'in da aka binne sirrin har tsawon shekaru 31, sai a yau Allah ya tono asirin. Hamid sai kuka yake yi yana faɗin, "Daddy, kun cuce ni, na san mahaifiyata ta rasa ranta ne a lokacin haihuwata, amma me yasa kuka raba ni da mahaifina ta ƙarfi da yaji? Me yasa kuka ɗauke masa farin ciki ga baki ɗaya, ba ku ƙyale masa ni ba don na rage masa damuwar rashin mahaifiyata ba? Sannan kuma na dinga ɗebe masa kewarta don muddin yana gani na zai dinga tunawa da ita. Me yasa kuka bi son zuciyarku? Yanzu da kuka ba wa duniya wannan labarin har kuna ba da cigiya ta zuwa ga mahaifin nawa, shin kuka sani ko yana raye ko kuma baya raye? Ƙalubalen da ni da ku za mu fuskanta shine wasu mutane daban suna iya kawo kansu, wannan ya ce ai shine mahaifin nawa, wancan ma ya ce haka, a rasa gane kan gaskiya. Shin tsawon shekaru 31 nan za ku iya tunawa da yadda kamannin fuskar mahaifina yake?" Mai sauraro, shin yanzu a wane matsayi za mu iya ajiye Abdulhamid, shege ne ko kuwa ɗan sunna? Sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kasancewa.
Nazarin